To yanzu a halin da nake ciki, ina nan karamar hukumar Potiskum Local Government a gidana da ke Tandara a jihar Yobe. Likitoci sun bani sati 3, sai suka ban wasu magunguna na dawo gida ina sha. Bayan sati 3 zan koma asibiti 27 ga watan Agus domin mun wannan allura ta 250,000. Idan an gama kuma zan sake dawowa gida bayan sati 3 in koma, sai an yi wata 6 ana mun.
Jama'a masu sauraron DW Hausa, barka da wannan lokaci. Muna tare da Malam na Ta'ala mai sittin goma wanda aka fi sanin shi a wannan shiri na Daɗin Kowa. Malam na Ta'ala, barka da wannan lokaci.
Barka da ya aiki.
Alhamdulillah. Faifan bidiyon ka ya karaɗe a kafafen sada zumunta a 'yan kwanakin nan, inda ake tattaunawa da kai game da wata rashin lafiya da yake damun ka. Shin wani ƙarin bayani kake da shi game da wannan faifan bidiyo da yake yawa a kafafen sada zumunta ga al'umma?
To farko dai ƙarin bayanin da nake da shi, faifan bidiyo fuska ta ne kuma ni ne ba wani ba. Kuma duk bayanin da na a wannan bidiyo gaskiya ne. Ba ni da lafiya kuma ina buƙatar agaji na addu'a da kuɗi abin da ya sauƙaƙa, saboda jinya ce mai hatsari mai kuɗi kuma ƙarfi na ya gaza. Kamar yadda na yi muku bayani, duk sati 3 zan yi allurar 250,000, banda iya magunguna, banda kuɗin gado, banda mata da suke jinya suke kula da ni da 'ya'yana.
Malam na Ta'ala, kaman su waye kake so su tallafa ma?
Duk wanda Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bawa iko, duk wanda Allah ya ba shi ikon taimaka mun, ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko jami'in tsaro ko ƙungiyoyin farar hula ko sarakunanmu na gargajiya, duk wanda Allah ya ba iko, ban ɗauke kowa hula ba. Taimako ne na Allah, niyya ce, duk wanda Allah ba shi iko albarkacin Annabi Muhammadu ya taimake ni.
Kaman za a iya cewa kafin zuwa wannan lokaci na fara neman taimako, Malam na Ta'ala, wani irin hoɓɓasa kai wajen tallafawa wannan rashin lafiya taka, wani faɗi tashi kai ganin cewa ka kasa ne tukuna har ka fito neman taimako ga al'umma?
To gaskiyar magana dama ni wannan jinya ba ni da farin kuɗi, amma ina da kadara ta da na siyar. Na fara neman magani, na tafi asibita daban-daban na garuruwa. To lokacin da kuɗin kadara ta na hannuna ya ƙare, kuma jama'a da abokanai da 'yan uwa suka fara taimako na da wasu iyayen gidana. To kaga yau da gobe sai Allah. Ba za ka ce yau wannan ya maka gobe wannan ya maka ba, dole ka fito ka faɗaɗa abin ka gaya wa duniya. An Allah ya taimake ka, wani mutum ɗaya ma sai ce ya ɗauki nauyin jinyar. Wannan duna Allah ne.
Zuwa yanzu wani hali kake ciki, Malam na Ta'ala?
To yanzu a halin da nake ciki, ina nan karamar hukumar Potiskum Local Government a gidana da ke Tandara a jihar Yobe. Likitoci sun bani sati 3, sai suka ban wasu magunguna na dawo gida ina sha. Bayan sati 3 zan koma asibiti 27 ga watan Agus domin mun wannan allura ta 250,000. Idan an gama kuma zan sake dawowa gida bayan sati 3 in koma, sai an yi wata 6 ana mun.
Wasu sa iya cewa kamar ma wani jinya ne yake damun ka wannan rashin lafiya, yanda aka ganka a faifan bidiyo ka rame ka yi fari da sauransu, kamar menene yake damun ka?
Eh, mutane za su ganni kamar wanda na fito daga shirya foro fim na rame. To gaskiyar magana akwai ciwon da ake cewa kansa, a Hausa kuma ana ce masa daji, to shine a ciki na, wannan shine nake fama da shi.
To Malam na Ta'ala, za a iya cewa zuwa yanzu akwai wanda suka kawo maka agaji? Misali ko 'yan uwanka da kuke sana'a ɗaya da su ko kuma abokanan aikinka na fim misali?
Eh, gaskiya mutane da yawa sun kawo min taimako wanda ba zai irgu ba. Malaman addini sun taimaka min da addu'o'i, duka malaman nan na kowane ɓangare sun min addu'a a masallatansu. Sannan 'yan siyasa sun aika min gudunmawa, 'yan kasuwarmu sun aika min gudunmawa, ƙungiyoyin farar hula sun aika min gudunmawa, abin da ya sauƙaƙa. Kannywood daga Kano ta aika min, tashar Arewa 24 ta aika min. Jama'a dai kowa ya yi daidai gwargwadon su, wasu ma sun kawo abinci gidana ganin halin da na shiga bana nan. Na zo na tadda abinci a gida, ban san masu waye suka kawo ba. Bukata ta, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, darajar Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, wanda suka bani gudunmawa a wannan jinya, Allah ka dube su, su ma ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Sannan ina roƙon Allah duk masu irin wannan jinya da wanda ba su kai ta ba, Allah ka ba su lafiya.
Kuma Allah ka ba mu masu agaza mana. Sannan abu na uku kuma, ina kira ga masoya su yi haƙuri duk abin da suka gani. Kaga dai yanzu gashi hali ne na jinya, amma yanzu a kafafen sada zumunta za ga mutane da yawa wasu ma suna ta zagi na. Na ga wani wanda ma ya ce yau duk yanda nake shirya sun bani da kuɗin da zan ɗau nauyin kaina sai na nemi gudunmawa. To kaga wannan duk magana ce wanda kowa abin da ya ga dama zai faɗa, sai dai kuma mu yi haƙuri. Allah shi yake ɗora mutum, shi yake yaye masa. Saboda haka ina tawakkali ga Allah, kuma ina tawassali ga sunayen Ubangiji. Allah ta shi ka faɗa ta. In na sauƙi ne, in na tafiya ne, Allah ba ni sa'a tafiya.
Amin. To muna godiya Malam Ta'ala, kuma muna addu'a Allah ya baka lafiya.
Amin.
DCL Hausa Hausa Hausa.